Bana. Kar mai da rawar mu ta zama ta wuce ta waɗancan. Kar ma mu bari rawar mu ta kama da tasu. Kar mu bari rawar mu ta kama da irin tasu. Ba haka muke ba, ba za mu zama su ba har abada in Allah ya. Saboda haka jaddadawa nake, ina godon ku, ina roƙon ku cewa kowa ya je ya dage a sa ido. Magungunan nan da duk abin da za a bayar na mutane, a tabbata sun je hannu, a tabbata abin da aka ce za a yi shi aka yi. Kuma shi za aka kira rukunonin nan guda guda biyar ko shida. Kar wani ya ce babu shi. Wanda bai samu zuwa ba, lallai a neme shi an koma gida. Ba ka da wata right, kowaye ne ne ka ce wanda bai zo nan ba saboda wani dalili kuma an koma gida ba za a neme shi. Duk waɗannan da aka lissafa, lallai ku neme. Wannan na magana da jagorori musamman, tunda ku za a danka wa abuna. Duk wanda aka kira nan ba a banza aka kira shi ba. Kar a tashi wani ya mana complain cewa shi duk aka tashi nan ba ya ƙara sanin inda aka yi meeting ba, ba ƙara kiransa ba. Ba sai kana son mutum ba, ba sai kuna shiri ba. Aikin al'umma ne, aikin jama'a ne, da shi aka ce ku yi, tilas a tsaya ku yi tare da shi. Wannan shi ne zai sa mu zama abu ɗaya, mu tafiya iri ɗaya, ko mu samar da abin da muke so bai ɗaya. Amma wani zai tashi yana jin cewa kawai zai yi wata dabara ya tafi gidansa ko ya tafi wani guri ya kira meeting da gangan a kira ragowar. To mu nan ka wulaƙanta mu, kuma ka ci amana mu, kuma ka ci amanar tsarin. Kuma dai muna da hankali, kai ma ba za mu zura ma ido ka wulaƙanta mu, ka raina mu, muna gaya ma ga yadda za ka yi, kai ka ce yadda kake so za ka yi, kuma ka yi, ka ci mutuncin tsarin, ka ci amanar tsarin, ko mu zura maka ido, gobe ma kai haka, jibi ma ba komai. To tun daga nan ma mun samu matsala. Saboda haka a sani akwai farashi. In mun samu wannan tangarɗa ta ba gaira ba dalili, za mu ja mutum layi, za mu ja wa mutum layi. Jagoranci cancanta ce take sawa aka ba. Daga sanda mutum ya fara wannan take-taken, bai cancanci jagorancin kowa ba. Ina fata za abin da nake faɗa. Lallai ne jagorori, ba sai kana son wani ba, ba sai kuna shiri ba, ba sai yana gaishe ka ba. Lallai duk wanda muka lissafa a nan, NNPP shugabancinta, option 1 ko option A shugabancinsu, kun san option A ai ko? Su waye option A? Tsohon shugabancin PDP, sai CRC, sai Lafiya Jari, sai Propa, sai Kwankwasiya. Guda nawa kenan? Guda nawa kenan? Shida. Kada wani ya ce an yi taron nan ya zo da wata dabara, ya kira mutum biyu ko uku kawai sun yi taron nan. A kira kowa, kuma a zama ana da shaidar an kira mutum. Mutum kuma an kira shi saboda shi yana ganin wani ya ɓata masa ko shekaran jiya, ko wani ya taka kafarsa, ko ya dungure masa kai, shi ma ya wani ƙeri ya ce guri ɗaya ya ce ba za shi ba, sai kuma an gama ya zo ya complain, shi ba gaya masa ba. Dan akwai mutanen da suke complain ba gaya masa ba, sai a ɗauko evidence, shaida, rana kaza na tura maka text message, gashi ya shiga, lokaci kaza na kira ka ka amsa, ko na kira ka ka ki ɗauka. To ya zai da kai gidan ku zai zo ya ɗora ka a kai kai wurin meeting? To dukkanin mu sai mun zama masu afuwa. Aikin al'umma muka ce aikin Allah ne. Ko ta ya muka kalle shi? In mun yi da gaske, Allah zai shiga cikin lamarin. In muka yi shi don son zuciyar kanmu, to za mu ga yadda ba mu so. Allah ya sauke. Da haka muna da confidence. Duk wannan magana da muke, kila wanda suke yin hakan yan tsirari ne, da su nake. Za ka ce generally 44 nan, wai duk haka ba, ko kaɗan ba haka muke faɗa ba. Yan tsirarin dai da su nake kuma sun san kansu.
Su ɗau mataki na gyara. Ya fi komai daɗi ka yi abu da kowa da aka ce tare da. Muna gode muku ƙwarai da gaske da irin tsayuwar daka da aka yi. Muna gode muku ƙwarai da gaske da jajircewa da haƙuri da aka yi tsawon wannan lokaci. Za mu shiga gwamnati, wannan ne matakin farko, ku rubuta shi. Yau 31 ga watan Mai ita ce ranar farko, takun farko a cikin gwamnati. Ko ranar tarihi, gwamna ya zo nan ya gaisa da ku, ni ma gashi muna gaisawa. Mu girmama wannan ranar. Kuma kira aka yi, ungo kai harkar nan kuɗi ne na wasu mutane da suke aikowa da su daga ƙasashe daban-daban masu hankali, wanda suke neman lada, suke neman zaman lafiya, suke guduro kuɗinsu suke tarawa, ake kawowa ƙasashe irin su Najeriya a taimaka a yi maganin malaria, musamman abin da ya shafi matasa ko yara, kamar yadda na ji Hajiya Makutu tana bayani. Yara ƙanana su ne marasa gata, marasa gani, a taimaka a rage musu wannan musibar ta ciwon malaria. Kai kuma yanzu saboda rashin imani sai a zo wannan abin da aka ce a yi, a biyo ka har gida da kuɗi, ko kuma sai ka taho da maguɗi, kai ya ci maka kenan. To muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata wannan ɗan ban da za mu sa ɗan ba, ina fatan kowa ya gane mai ɗan ba ai ko? Ai ɗan ba na bismillahi ne ko? Ko ba shi ne ɗan ba ba? To mun fara da bismillah. Allah ya sa mu karkare da alhamdulillah. Wannan shine kiran mu gare ku. Ɗan banan da muka sa yau, bismillah, sai ka muke farawa. Muna fata za ku ƙara jajircewa. Abin da jama'a suke fata, suke sa rai, suke zato a kanmu, Allah ya sa ya zama gaskiya. Mu daddage, mu tuttunge, ba yau kawai ba, za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi, insha Allah ta'ala. Muna godiya, muna fatan duk wanda ya zo nan Allah ne da shi gida lafiya. Jagorori a kiyaye, a tsaya tsayuwar daka, a jajirce. Jajircewar ku ita ce jajircewar mu. In kuka yi lako-lako, ko mun sani ko ba mu sani ba, mu ma lako-lakon za mu zama. In kuka yi tsantsan, to mu ma tsantsan za mu zama. Allah ya taimake mu a cikin wannan al'amari, Allah ya ci gaba da mu, Allah ya gama gatan. Kwankwasiyya, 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 amana, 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 Najeriya, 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 Kano. Allah ya amsa. Assalamu alaikum.
To, a ba shi hannu mana. Muna godiya da wannan jawabi mai ratsa jiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan bisa umarnin mai girma mataimakin gwamna, za mu kira Hajiya Makkatu Umar domin ta zo ta yi bayani dangane da abin da yake cikin wannan fom da za a raba. Hajiya, bismillah.